To sannun mu dai, na tabbatar ana tare da mu a cikin wannan shiri na Kaddara, inda za mu ɗora labarinmu na bazawara mai keke wadda muka ji aurenta na dole, kuma yanzu gashi ana shirye-shiryen sabon aure. Mun ji inda aka ce ya fito yake cewa ai shi yanzu sai a hankali, ba shi da kuɗin auren ki. To Asma'un ce dai ta Kanon Dabo, Asma'u ce dai yar garin Maiduguri, yar Jos, Asma'u ce ta wato Sambisa. Dan akwai wanda suka ce ba su taba ji na ce Asma'un Sambisa ba, to yau na ce Asma'un Sambisa, Asma'un dajin Falgore, Asma'un garin Ogbomosho, ni ce dai ta garin Kalaba. Yau ma na ƙara dawowa 'yar mutan Bauchi, gani ba sako ba, da kaina na zo, kuma za mu ci gaba da labarin. To daga nan Allah ya sa ya samu kuɗin ko kuwa ka aka rinka dambaruwa?
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
So daga nan dai sai ya ce kin ga dama ana ta maganganu akan mummuna kaza a mata, kuma yanzu a zo a ce biki ya zo ba wa wani abu da aka yi miki, nan ma wani abu ne na daban. To a lokacin da ya gaskiya kawai ina dai ta yanayin tunanin abubuwan yadda suke tafiya, sai nake ce mishi to ni wani ka ma san menene, akwai wata magana da nake so mu yi da kai. Sai yake ce min to wace magana ce? Sai nake ce mishi ni gaskiya ba zan ɓoye maka ba, gaskiya na taɓa yin aure. Sai ce kin taɓa yin aure? Sai ce na san da wannan magana, kawai ki manta ta. Na ce ka san da wannan magana? Ce wallahi da gaske nake maka fa, ni fa an taɓa min aure fa, na taɓa yin aure fa. Sai ce na san da magana kawai, sai ya faɗan min sunan ƙauyen da na taɓa aure inda aka yi, ba wuri kaza ba.
Tunda dole zai bincike, yana ga a bincikensa ne.
Eh, wani ne ya ce min kawai ya tare shi, wallahi ya gaya masa. Wai ya zo ya ga yana zuwa ya taho ƙofar gidanmu, kawai sai wani ya tare shi, sai yake ce mishi kai ka san wanda kake zuwa gurin na ta taɓa aure kaza, kuma an ce mana kai baka taɓa aure ba. Sai ya ce eh ya sani. Sai ya ce wanne ya gaya masa kamar yadda na miki zance yanzu haka shi ma ce haka ya min. Sai ya ce eh ya sani, ba wuri kaza ba da kaza. Ya ce ki manta da wannan maganar kawai, wannan ba wani abu ne. Sai ya ce mishi to shikenan. Sai ya ce yanzu za su yi tafiya, za su bar ƙasar, za su je wata ƙasa, da a ce za a ɗan ɗaga mai ƙafa sai ya maida ni makaranta, alabashi idan ya dawo sai a yi biki. Sai na ce mishi ka san yanzu yadda ake kai wannan abubuwan nan ma ba zai ba gani za a yi ma ba za ka wani. Ce haka ne, kuma shi ma tunanin da yake nan. Sai ce to ba damuwa dai, ba zai gagara ba. Haka dai sai ya turo magabatan shi dai, aka zo aka yi magana, aka yi maganan wannan. Ya ce eh, iyayen suka ce shi ya turo su, kuma ya gani ya ce yana son yarinya kaza da kaza. Babana ce to ba damuwa, zai tambayi yarinya. Babana ce aka tambaye ni ina son sa ne, na ce eh ni ina son sa. Ya ce min to shi kenan, ina son sa? Na ce eh ina son sa. Ya ce to ba damuwa. Shikenan aka sake neman su, aka gaya musu cewar yarinya ta ce tana son shi, to ba damuwa, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya nuna mana lokaci da sauransu. Haka dai aka dan ɗauki wasu lokuta, ba ɗauki wani lokaci mai tsawo sosai can can ba, mun dai dan samu fahimtar juna da sosai da su da sauransu. Kuma kullum abin da yake nuna min shine cewar ai ba zai cutar da ni ba, ba zai min kaza da kaza ba, tunda shi ma yana da ƙanne da sauransu. Har Allah ya kawo mu lokacin biki. Da Allah ya kawo mu lokacin biki.
Shi amma kun yi bincike a kansa?
Shi ma an ɗan yi bincike gaskiya, amma dai gaskiya ba wai bincike irin Shahararre ba gaskiya, ba a tsawwala ba.
shahararre ba. Sama sama dai.
Sama sama dai.
Da aka dan samu yan bayanan da aka samu aka tattara aka yi watsar.
Yawwa, Shikenan kawai aka tattara aka watsar, ba dai yi wani bincike ba. Shike ba wai bincike irin an zurfafa irin sosai ɗin nan ba.
Yadda za a iya gano wani abu.
Yadda za a iya gano wani abu ba. Haka dai aka yi dai abun da ya samu.
Haka.
Aka zo aka yi biki ya zo da sauransu, ba ma wasu abubuwa na irin can can irin da yawa haka ya mun ba da sauransu, amma da yake ina son shi, kuma kullum yana nuna min irin cewa zai riƙe ni tsakanin shi da Allah da sauransu, irin wahalar da na sha in Allah da ba za ta sake faruwa ba da sauransu. Nace to ba damuwa dai. Haka aka zo aka abin da aka kawo duka bana renawa da sauransu da waye da waye. Aka kawo kayan biki, aka zo aka yi a lokacin ma har babana.
Shi wancan kayan lefen ki na wancan gidan dan yi waiwaye, ya da miki da su ko biki ci su ba?
Eh. A wannan kayan lefe gaskiya ya bani su.
Allah.
Daga ƙarshe da aka je kwaso min kaya na, gaskiya ya bani su, mu ma bamu ta yi tunanin cewar zai ba mu su ba.
Duk ya ba ku.
Duk ya ba mu zanuwan, kuma ma ba wani ɗinka su sosai ba da sauransu. Wallahi duka ya bayar da su, na zo na ci wannan Zawarcin, gaskiyar magana.
zawarci. Da kyau.
Yawwa, ya bar mana wannan kaya, kuma ana mutunci har gobe, ana mutunci da shi a gidanmu, shi wancan.
Na farkon.
Na farkon nan. To aka zo dai wannan Eh, daga baya ya zo ya yi aure gaskiya.
Ya yi aure kenan daga baya?
Bayan ma an dan samu lokaci sosai ma ya zo ya aure, har ma iyayena sun je suka dan haɗa mai abubuwa ma, aka ce ni ma in kawo nawa da sauransu kaza da kaza. Haka dai suka je suka bikin dai. Aka wakilci wasu. Ya yi aure har yana da 'ya'ya yanzu shi ma.
To fa.
To Shi wannan aka zo hidimar biki dai, duk abin da ya kawo dai ga ba dai yabo ba fallasa in ji Bahaushe, aka karɓa da sauransu.
Aka karɓa. Aka sa albarka.
Aka sa albarka dai, shikenan lokacin biki ya aka sa ranar biki da sauransu. Abu zai yiwu kamar ba zai yiwu ba. Abu zai yiwu kamar ba zai yiwu ba dai haka dai. To abu wannan lokacin kuma abubuwa ne babu su wanda ya kamata a yi min ko a kai ni da su, gaskiya shine dai kawai.
Daga ɓangaren ku kenan.
Daga ɓangaren mu kenan da sauransu. Shin da shi menene ya riga ya gama komi, sadaki ne ya bayar da ɗan kayan lefensa ya riga ya kawo. Dan sana'a ta da ce miki na yi a baya da sauransu da ɗan wajen da dama da in ka ɗan samu kuɗin ka, dubun ka ɗaya, dubun ka 500, ka sai dabba a ce ka sake da sauransu. Haka aka harhaɗa da wannan da na auri wancan abokin nashi. Haka dai aka harhaɗa aka rufa ma juna asiri. To sai shi dama kar a yi min wasu abubuwa, yana da su duka da sauransu. Aka yi min dai wasu abubuwan da dai ya kamata dai ni ma na tsaya na tsayin daka, ni nema kaina kai wasu abubuwan da sauransu. Aka zo lokacin biki yayi, aka yi biki, aka zo aka kai ni, ba wani hatsaniya ko wani abu, aka kai ni dai haka zama ya ci gaba da tafiya dai. Ban ma daɗe ba gaskiya sai Allah ya bani rabo a nan kuma da wuri. Sai Allah ya bani rabo ba wata na kamar 6 a gidan kenan, kuma ina da rabo kamar na wata 4 a jikina. Sai tafiya ta zo ta kama shi, wannan tafiyar da ya ce da zai yi kafin aure kuma Allah bai yi ba. To tafiyar sai ta zo ta taso bayan wata 6 da aure. Ni kuma lokacin ina da juna biyu a jikina na wajen wata 4 har da ɗan wasu kwanaki. To sai ya zo, tafiya ta zo, sai ya ce min to shi yanzu zai tafi, amma ya san irin maganganu da ake a kansu cewar ba sa riƙe matansu ko suna tafiya matansu suna komawa gida. Yanzu abun da zai min, zai ce min in yi haƙuri in zauna a nan. In zauna a nan, in ya so in na kusan haihuwa ko makamancin haka sai in koma Gida.
gida.
Sai na ce mishi to shikenan. To a lokacin gaskiya tun kafin haka ina laulayi irin sosai sosai ɗin nan. Bari in ɗan yi waiwayen baya. Kafin haka farko da aka yi aure gaskiya ya yi magana zai mai da ni makaranta. Eh, ya ce zai mai da ni makaranta. Akwai wata mata da suke mutunci da ita, irin tana karantarwa makaranta, ta kamar ita ne principal ɗin wata makaranta ma a cikin wannan ma'aikatar tasu. Sai ya ce zai sani, har an ɗinka min uniform da su waye da waye haka duka. To a cikin ɗan wannan takin da za a kai ni a ciki sai Allah ya bani wannan rabon, kuma sai ya zo irin da laulayi, Matsaloli yawa da matsaloli.
Laulayi.
Sai ta ce to tun da gashi abun yadda ya zo, ya haƙura ya bani sai Allah ya sauke ni, sai yanzu in ci gaba da zuwa, sai a je a kai ni. Ya ce to ba damuwa. To sai ya ce min to in zauna a nan, zai dinga ware min wani abu daga cikin salarinsa. Duk lokacin da aka yi salari zai bani in dinga dan siyan kayan abinci wanda bani da shi da sauransu. In zauna, kar in ce zan dinga tafi zan je gida, amma in dinga zuwa, in yi so in ɗauko ƙanwata in zo mu zauna da ita. In na gaji kuma in je gida in ɗan huta, in kuma na gaji da gida in dawo, amma kar in ce zan koma gida gaba ɗaya.
Eh.
Sai na ce to shikenan. Haka muka zauna, na karɓi shawararsa da sauransu. Abu yana ta tafiya, yana ta tafiya. Da suka tafi sai da suka yi wajen wata 3 zuwa 4 ba sa nan. Idan kika haɗa da wancan watannin na baya ga wajen wata 4, za a ce zai kama wajen kusan wata 9 kenan. To duka dai irin baya nan, ina dai zaune, wataran ina gidan, wataran ina ɗaki na, haka nake kai
Amma yan gidan ku sun san yayi tafiya?
A sun san yayi tafiya baya nan. So ya je suka yi wannan training din da sauransu na tafiya, sai da suka yi wata 4 suka sake aka ba su hutu su zo gida su ga iyalansu, za su yi sallama da su kuma su bar ƙasa a lokacin. Suka zo, ya zo gida, ina gida ma lokacin na tafi gida, kuma ya san ina gida shi ma. To shikenan, kafin ya tafi a wannan watanni da aka yi, gaskiya alhamdulillahi ba abun da zan ce gaskiya, tunda lafiya lau ina zaune, ina jin daɗin zama da shi gaskiya. Ba ni da wasu matsaloli sosai. Ko ɗan motsi na zai ce min ya aka yi, ko ɗan wani ƙara zai ce min ya aka yi, kuma haka zalika shi.
Sabanin guje-gujen da kika
Sabanin guje-guje da na yi a baya, zai ce min ya aka yi, kuma haka zalika shi ma an gani na ya ɓata rai, ko ni na laifi ko ba ni na laifi ba, zan ce mishi ya haƙuri, ko in dinga ɗan tausar shi dai haka da sauransu. So a wannan zama da aka yi ɗan na baya kenan. To ya zo aka ba su hutun wannan da za su zo su sallami iyalansu, za su bar ƙasa. Ina gida ya kira ne ce min to mu an ba mu hutun kwanaki kaza kaza, amma zan zo in gani. Sai ce to ko in dawo ɗaki na. Sai ya zo, sai ya ce a in yi zama na a gida. Sai na ce a ka bari. Sai ya ce to ai bai ma taho ba, in yi zama na kawai. Sai na ce to yaushe zaka taho, sai in taho in riga ka, tunda ni na fi ka kusa. Sai ce in ya kusan zuwa zai gaya min. Sai na ce to. Bana mantawa, kawai wata rana bayan irin sati ɗaya kuma da yin haka, kawai sai ya kira ne ya ce min gashi nan zuwa.
Zai zo ya same ni.
A nan gida?
A nan gida kenan. Sai na ce, a to ya muka yi da kai, ba ka ce min za ka gaya min ba sai in zo nan gida mu haɗu? Sai ce a ba damuwa. Shikenan kawai lokaci ya ce karki zo, tunda kin ga abin da ke jikinki ya girma ya tsufa da sauransu, karki dinga shiga mota. Sai na ce to. Sai gashi ba fi irin awa 1 da rabi ba sai gashi ya zo gidanmu. Ya zo gidanmu aka gaisa da sauransu, suka gaisa da iyayena. Ce tafiya za ku? Ya ce min eh, tafiya za mu yi. Hakan nan dai ya ce kamar duk kin rame, wannan abun ya sa kin rame. Haka dai magana ta tsakanin mata da miji da sauransu. Ya ce wannan abun yana wahalar da ke, Allah dai ya raba ku lafiya, Allah ya sauƙi lamin ce amin. Na ce yanzu ka tafi sai yaushe? Sai ya ce min wata 6 za su yi in suka tafi. Sai ce to shikenan, muka dai hira. Sai ce yanzu daga nan in ka koma gidanmu yaushe za ka bar garin ka koma inda za ku je ku tafi? Sai ya ce min gobe ko jibi yana tunani. Sai ce to in jibi ne ni zan bi ka mu dawo. Mu koma ɗakin, in ya so in ka wuce na ga tafiyar ku sai in dawo. Sai ya ce a'a, in yi zama na. Sai ce ni kan ina son in bi ka wallahi wani. Sai ya ce a'a, in zauna. Sai ce misa? Sai ce babu, saboda abun jikina waye da waye. Na ce mishi ba wani matsala ba ne, ka san na daɗe ban ganka ba, kaza da kaza dai haka muka yi magana da shi. Ya ce a'a, ai gobe. Sai ya ce min ai gobe ma za su wuce da asusuba.
To.
Eh, sai ce min gobe ma za su wuce da asusuba. Sai ce gobe da asusuba? Sai ce min ce to shikenan. Haka dai sai na rabu da shi. Muna zaune muna ta hira haka, irin wallet ɗinsa yana ɗan ajiye hakan nan a ɗakin da muke hira haka, ɗakin wana. Muna ta hira haka nan, na ɗauki wallet nake ta dudduba, nake ta bari in sa maka ɗan hoto na haka ƙarami, tunda kaga yanzu za ka tafi ba koyaushe zan same ka a waya ba, sabis ɗinsu daban namu daban, kaza da kaza. Haka dai irin abunki na mata dai haka, ina ɗan duba haka inda zan ajiye, sai na ga ɗan wani abu a ajiye a gurin. Da na gani kawai sai na ji irin raina ya ɓaci da sauran, sai nake cewa wane menene wannan kuma? A'a, sai ya kama kame, wannan ai ke kin san aka za ana raba mana shi kaza kaza kaza, ana raba mana shi. Sai na ce haba wane, kawai sai na ji irin lumfashi na kamar zai ɗauke. Sai ya ce wannan ai ba wani abu ne, saboda ni na ga abun irin abu ne wanda za a raba mutane, ake mutane suke amfani da shi wajen shashanci, wanda idan mutum yana da buƙatar yin shashancin shi zai iya amfani da shi. Sai ce ai wannan ba ni abu ne, kin san ana ba mu kaza da kaza. Sai na ce ai na san irin wanda ake baku, ba irin wannan ba ne. Sai ya ce min kaza, sai ya kama irin da dan kame kame da sauransu.
Ke kin taba ganin irin su wanda ake ba su din?
Na sosai ma ina gani mana, muna gani wani lokaci sukan zuwa da shi kuma yana da yawa, ai ba ƙwaya ɗaya ake ba su ba, ana ba su shi kamar roll ɗaya, wani roll biyu da sauransu. Kuma sukan ware wani kamfani ne daban wanda ke buga musu wannan. Wannan kuma wanda na gani dai kawai dai ana dai kamar sai da shi ne da sauransu kamar haka.
Ba wa'incan Wa'incan ya zo da shi gida ke kawo su kenan.
ba dai irin wanda da sani ba. Wani lokaci yana tahowa da su gida ya zo ya ajiye, ce ga wannan abun an bashi. Wani lokaci kuma daga can inda aka ba su, daga can yake san yadda zai yi da su, ba san ya yake da su ba, ya ce dai kyautarwa yake yi. Haka dai so ɗaya dai ya taɓa zuwa min da su da gida kenan. To sai nake ce mishi ai ba irin wancan ba ne. Sai dai ya kama min irin inda inda kame kame da sauransu. Nake cewa ka ji tsoron Allah wani, duk abin da za ka ji tsoron Allah kaza da kaza nake ta mai. To kin fara irin abun naki ke komai sai ki ɗauko ki ce kaza kaza, ce miki wani abu ne kaza da kaza. Ya fara dai kamar irin kora kunya da ka borin. Kawai na rabu da shi, kawai na ce shikenan. Sai ya ɓata rai. To ni ko ban son irin ɓacin ran shi. Sai na ce mishi to shikenan, ba damuwa, ya wuce tun da aka ce. Sai na ce to ni yanzu ina son mu tafi kamar yadda ka faɗa. Sai ce a shi san ba zai gobe da asusu ba za su tafi. Sai ya ce man haka. Sai na ce to ba damuwa. Sai ya je ya shiga mota, muka raka shi da yamma da ƙannena, sai ya tafi. Ya tafi, ya ce da asuba su tafi. Ni kuma ƙarfe 5 na asuba sai na je na shiga mota. Da na je na shiga mota sai na tafi. Na ce ni ina son ga tafiyar su. Sai na bi shi. Da na bi shi ƙarfe 6 na yi na isa inda zan je, garin da zan je. Da na je ma baya ma gidan ma, ya fice, sai wani ƙanin shi da muke tare da shi. Don akwai ƙanin shi da yake gaban shi yake karatu. Ina zuwa gidan sai na ga ƙanin, sai ce a wane ina kuma wane? Sai ya ce min wane wane ai ya fice, bai ma kwana gidan ba ma ai. Ya zo dai da daddare amma ya fice. Sai na ce to ba nan ya kwana? Sai ce kai ba nan ya kwana ba. Sai ya ce wataƙila ko yana ɗakin su wane ko su wane abokansa hakan nan. Dan ce to, sai ce kaji kaji yadda muka da shi fa, ya ce min yau asuba su wuce. Ka ke baki saukin manta maganan wane? Sai na ce mishi to. Sai ce to shikenan dai kawai. Sai na zauna nake ta jiran shi ana.
Kika biyo shi.
Eh, sai na zauna dai hakan nan. Can irin hantsi ma rana ta ɗan ɗaga, sai gashi ya dawo. Ya dawo shikenan, sai ce kai da kace min yau za ku tafi? Sai ce ai tafiyar ce bata haɗu ba, kaza da kaza da kaza, sai da kika biyo ni. Nace kawai ina son ga tafiyan ku ne. To tafiyar ce ma bata haɗu ba, kawai dai ke kin biyo ni dai, Allah ya za a yi tafiyar na kan idon ki, kaza da kaza dai da kaza. Ce ina ka kwana? Sai ce min a ɗakin wani ne. Sai ce okay, to yayi kyau, shikenan. Kawai aka wuce gurin.
Ki bar shi kawai.
Sai na bar shi kawai a lokacin, sai na rabu da shi. Shikenan Aka zo a ranar ba garin ma ba su tafi ba, sai da suka yi wajen kwana 3 ma kafin tafiya ta zo. Sun zo sun tafi, na zo na koma. Sun koma inda za su je su tafi, daga nan kuma sai jirgi, sai tafiya ƙasar da za su je. Sai na dawo gida. Da na dawo gida, ranar da suke airport za su bar gari, a ranar na haihu ni kuma.
Ikon Allah, shi ya tafi.
Eh, shi ya tafi, ni kuma na haihu. Don suna airport ma muke ta waya da su, suna ta waya da babata, yana kira ya ji yaya. Ina haihu dai. To da na haihu shikenan ake ta waya da sauransu. Dama an ce miki ya dan wara min wani abu da yake bani. Na zo na haihu, sai ya ce to a dan kara min a lokacin, tun daga haihuwa ga waye waye. To kin san wani lokaci gaskiya wasu suna dan ƙoƙari, idan mace tana da juna biyu sukan dan bata wara mata wani abu duk ƙarshen wata ta dinga dan sayayyan wasu abubuwa. To dama na riga na dan ci ƙarfin sayayya na da sauransu. Aka zo aka yi suna, baya nan mahaifiyarsa da kanwarsa suka zo daga garin su, don ba garin mu ɗaya ba. Suka zo aka yi hidimar suna da su, suka yi goma ta arziki. Haka zalika su ma aka haɗa musu abin da za a ba su, suka tafi. Suka tafi shikenan, ina zaune, ina zaune a gida, yau ne su dawo, watanni ya dan ja da sauransu. Zaman dai na ji irin ya fara isa na zaman gidan, na bi na rame, ina ta tunanin miji da sauransu da waye.
Kawai kika haifa lokacin?
Na haifi ya mace. Na haifi ya mace lokacin nan. To sun kusan dawowa, akan wata 6 za su yi, sai na ce to tunda sun kusan dawowa ni kan zan koma. To a lokacin sai babu mu take ce a'a, kar ki koma yanzu, ga ki da yarinya karama, kuma ba tsaya za ki kula da ita ba da sauransu, ki zauna har sai in ya kusan dawowa sauran satattaki ko wani abu. Na ce ka nake can babata gaskiya ni har ga Allah ina son komawa kaza da to kafin in koma din haka wani lokaci idan na kira shi haka a waya, waya ce irin ta kamar tasu gaba ɗaya, general waya ƙwaya ɗaya, sai dai ki kira ki ce kina son ki yi magana da wane wane. Idan baya nan ya je aiki, idan ya da a ce kana da kira, an kira ka kaza da kaza da kaza. To gaskiya a lokacin abin da yake dan bani matsala idan na kira, su ba Hausa suke yi ba, ni kuma gaskiya babu dan abba.
To, ba turanci.
Yawwa, Yawwa. To ni sai in rasa cewar yadda zan yi magana da su, in ce ina son magana da mijina.
Ki ce musu. Subhanallah.
Sai in rasa yadda zan faɗa. To sai in dai na kira kawai ana ɗauka, sai dai in ambaci sunansa kawai da sunan mahaifinsa. Sai shi kuma wanda ya ɗauka ta kila ya fahimci me nake nufi.
Ya fahimci, eh.
Sai ya ce okay, ya gane wane wane ka, sai in ce eh, sai ya ce bai nan, zan ji me yake faɗa, amma yadda zan Maida.
Maida. To amma baki zaman gurin sa ba, ko baki zauna sosai ba, kin ji ana yi.
Sai sai ya gagare ni. Ai in baki manta ba a labarin da na baki, kwata kwata zama ne wanda ma ko shekara ban kai a wurin ba.
Bare ki dan koya.
Bare in koya ba, amma gama saba da mutane ba, bare har a ce ka iya wani abu.
Haka ne.
Yauwa, to shi ya saka. To shikenan haka muka ci gaba. To shi wai yana fushi wani lokaci, wai bana kira da sauransu, kuma ni ina kira wani lokaci. To akwai wani dan cousin ɗina da yake zuwa, idan da ya zo lokaci har nemo shi nake in ce ya zo ya ce za a yi magana da wane wane.
Eh, saboda ya miki wannan turancin.
Saboda ya mun Yauwa, ya mun maganan nan. In ya zo sai ya ce za a yi magana, in dai na ganka to zan ce ka kira wani. Dan na yi rama a lokacin, ga jego ga kuma tunanin shi, har ga Allah ina son sa, ba zan misalta miki a lokacin irin soyayyar da nake mai ba da sauransu. To haka dai wani lokaci kuma in na daga, ana daga, idan na ji sun fara min wannan yaran nasu, Ni kuma sai in kashe, sai rasa me zan faɗa.
Sai ki kashe.
Sai in mai fahimta ne, in na ce wani wani wani, sai ya fahimce ni, sai ya ce bayyana, in ya zo za a gaya mai. Sai yake ma abokansa complain cewar ya tafi ya bar min kuɗi, ba zan iya sa katin 500 in kira shi ba, waye da waye da waye. Tafiya ta fara tafiya, sai nake ce ma abokin, wallahi wane ba zan ɓoye maka ba, kaji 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 dalilin, kuma ina kira wani lokaci ban iya gaya musu yadda zan ce ina son yin magana da shi, amma wani lokaci kaji yadda ma nake yi saboda haka, amma wallahi kullun da shi nake kwana, da shi nake tashi. Ni yanzu ka ga da zama ma akan tunaninsa, sai ka tausaya min ma da sauransu. Sai je yake mai bayanin yadda muka yi da shi da sauransu. Shikenan sai ce shikenan, kawai ya ɗauka kawai na dan samu au dama ce kawai na tasa abu gaba, ina ta sharholiya ta kaza da kaza, irin na dan samu canji dai da sauransu, ina sharholiya. Bai san a lokacin ba na zama kamar wata ƙwarangwal tsabar tunaninsa da sauransu. Haka muka yi da shi, ya aka yi wannan abun, yayi ta wannan fishin, na koma kawai na ya zama na duk inda zan nemo mutum a rana ya min maganan nan, maganar waya da sai na nemo da sauransu.
Magana ta
Ya zama na haka ake yi, har na fara ma kwaba, nake tambayan wani ya ma ake cewa in kana so ka yi magana kaza da kaza da kaza.
Ana koya miki.
Eh, ana gaya min, har sai na rubuta shi da kalmar da na san nake zan iya ganewa. Sai lokacin sai in yi ƙoƙari dole ya bani a wannan abun da nake so da wannan kalmar da ban santa ba, ban iya ta ba. To haka muka yi da shi dai, shi ya tafi shi da ni dai. Da ƙarshe Har Allah ya sa suka je suka kusan dawowa, na ce to zan koma ɗaki na. Ashe shi duk yana fishi kaza, wai na ya bar min kuɗi, bana kiran shi, bana waye, bana waye da sauransu. Shikenan na dawo ɗaki na, na zo na zauna kafin ya dawo. Na zo na zauna ɗin ma sun kusan dawa, watan su 5 cikin na shida kenan za su dawo, sai kuma aka zo aka ƙara musu wata ɗaya, sun ɗan samu tsekon masu canja su. Ba su dawo ba. Ina dai zaune haka ina jiran shi. Wata ran mu yi wayan, wata ran ba za a yi wayan ba, wata ran mu yi kwana nawa ba mu yi wayan ba da sauransu. Wata ran suna shiga daji ba sa fitowa da wuri hakan nan. Haka dai na zo na zauna dai har Allah ya dawo da shi. Ya dawo Najeriya, ya dawo gida da sauransu. Suka yi kwanakin da za su yi a wani gari can kafin su iso gida da sauransu. Ya zo ya dawo gida lafiya lafiya. Ina ga ya bar da tun daga da ciki wata 4 ya zo lokacin nan kuma ciki ya dan data kwana ɗaya da ce miki ya tafi. To bai sake zuwa sai da yarinya ta yi wata 7, bai sake ganin ta ba sai da yarinya ta yi wata 7 ya dawo. Shikenan da ya dawo haka dai aka ci gaba da rayuwa, aka dai oyoyo da sauransu da kaza da kaza. Shikenan bayan haka aka zo lokacin yarinya ba ta da wani girma kuma na zo na kuma sake ina dai goyo, ina dai abun nan namu na mata da sauransu.
Ga goyo Ga wani sabon al'amari.
Yawwa. Sabon al'amari da sauransu.
To kuma ga lokaci shi ma ya cin mana. Sabon al'amari ya zo, lokaci ya ci ya cika cif, sai dai a tara shiri na gaba.